أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta ACIT TV, wato Aljabra Center of Information Technology, wanda a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shiri na biyu, wanda a shirin da ya gabata muka tsaya akan hadisin Jabir, wanda Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sallah ɗaya a masallaci na ya fi yin sallah sau 1000 a wani wuri banda masajid al-haram. Sannan kuma yin sallah ɗaya a masjid al-haram ya fi yin sallah sau 100,000 a wani wuri. Ahmad da Ibn Majah ne suka rawaito shi wannan hadisi. So kamar yadda muka faɗa, 'yan uwa, mun ji falaloli na yin sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin falalolin yin sallah a masjidil haram, wato masallacin ɗakin Ka'aba. To akwai hadisai da dama masu ɗauke da irin wannan ma'ana. A lokacin da mai ziyara ya isa ƙofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mustahabbi ne, yani idan aka ce mustahabbi ana nufin abun so ne a wurin shi, ya shiga da kafar dama yana mai cewa: da sunan Allah, kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon shi. Ina neman Allah Maɗaukakin sarki da ikon shi ya yi min katangar tsari da sharrin shaitan la'ananne. Ya Allah, ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Ana karanta wannan addu'a a duk lokacin da za a shiga kowane masallaci, tun kowane masallaci. Wato ita wannan yin addu'a ita ce addu'a da ake yi a shiga kowane masallaci, tun da yake babu wani keɓantaccen zikiri dangane da shiga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yi sallah raka'a biyu. An fi son a yi sallar a rauda. Wato a rauda shine wani guri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma baina baiti wa minbari raudatin min riyadil janna. Ana so mutum in ya samu dama, saboda yanayin cinkoso na jama'a, in ya samu damar wannan raka'a biyu da zai yi, ya shiga ya yi ta a rauda. Wato ar-rauda sharif wani keɓantaccen wuri ne da ke tsakanin mimbari da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ita rauda sharif wani wuri ne keɓantacce da yake tsakanin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kabarinsa, wato tsakanin mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma baina baiti wa mimbari raudatin min riyadul janna. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: a tsakanin gidana da mimbarina akwai ɗaya daga cikin lambunan aljanna. Wato ita rauda ɗaya ne daga cikin lambuna na aljanna. A cikin wannan wuri musulmi zai iya yin addu'a, Allah ya bashi duk abin da yake so a nan duniya da gobe kiyama. Wato idan ka samu damar shiga rauda, za ka iya yin addu'a a wannan gurin, Allah ya biya maka bukatunka na duniya da lahira. Allah ya biya mana bukatunmu, kuma Allah ya ba mu ikon ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'inda muka ziyarta, Allah ya ƙara mana, ya ƙara ba mu damar ziyarta. Wa'inda ba su ziyarta ba kuma, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su daman ziyarta. Bayan gabatar da sallah, sai kuma mutum ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu da kuma na Umar Al-Faruq, Allah ya ƙara musu yarda, ya ƙara musu yarda. Ya tsaya ya fuskanci kabarin fiyayyen halitta, wato ya fuskanci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai ji a cikin zuciyarsa yanayin girma da ɗaukaka wanda yake ziyara. Wato a cikin ranka idan ka kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kasance kana mai jin girma a zuciyarka, kana jin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ziyara, wato shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya isar da gaisuwarsa ta gaisuwar fatan alheri kamar haka. Wato zaka gabatar da gaisuwar fatan alkhairi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar haka: aminci da albarka da kuma rahamar Allah su tabbata a gare ka, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An rawaito a cikin Wasu ruwayoyin Abu Dawuda da Abu Huraira, Allah yarda da su, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk lokacin da wani ya yi salati zuwa gare ni, Allah zai mayar min da ruhina har sai na karɓa masa. Babu laifi don mutum, afwan, babu laifi don wani ya faɗi kamar haka, wato babu laifi don mutum ya faɗi kamar haka a cikin salatin da yake yi: amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai wanda Allah ya fifita akan kowace irin halitta, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai shugaban manzanni Allah, manzannin Allah, kuma limamin su masu ibada. Wato amincin Allah su tabbata a gare ka ya kai shugaban manzannin Allah kuma limamin masu ibada. Na tabbata cewa ka isar da saƙo na tabbata ka isar da saƙo, ka cika gaskiya, ka jagoranci al'umma, ka sa al'umma, ka sa kuma ka yi gwagwarmaya a hanyar Allah kamar yadda ya kamata ka yi. Saboda duk waɗannan suna daga cikin siffofi, wato suna daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duka abubuwan da ka lissafa a cikin wannan salati naka da addu'a taka da kai sun tabbata ga cikin siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya aika da saƙon aminci da alherinsa zuwa ga manzon Allah kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Na sanar da saƙon aminci da alheri zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku bayin Allah, ya ku masu imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi salati da roƙon salati da aminci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan sai ya miƙa gaisuwa zuwa ga Abubakar da Umar, Allah yarda da su, ya yi masu addu'a, ya roƙa musu yardar Allah. A yayin da Ibnu Umar, Allah yarda da su, zai miƙa salatinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa guda biyu, abin da zai ce kawai shine, wato abin da Abdullahi dan Umar yake faɗa shine: Allah ya yarda da kai, ya kai manzon Allah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai Abubakar, kuma amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai babana. Haka wato wannan shine abin da Abdullahi dan Umar yake cewa: amincin Allah shi tabbata a gare ka, ya tabbata a gare ka ya kai Abubakar, kuma amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai babana. Wato shi da yake kasancewar Sayyidina Umar babansa ne yake cewa ya kai babana. An halarta wannan ziyara ga maza kawai, don kuwa ba a yarda mata su ziyarci kaburbura ba, kamar yadda akwai aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah an ci matar da ke ziyarar kaburbura waɗanda suke gina masallatai kansu. Wato an la'anci matan da ke ziyarar kaburbura waɗanda suka gina masallatai kansu kuma su sa fitilu a samansu. Wato an la'anci matan da ke ziyarar kabaruruwa waɗanda suka gina masallatai kansu kuma su kansu masallatan kansu kuma su sa fitila a samansu. Game da ziyarar Madina don yin sallah da addu'a a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an halatta ma maza da mata duka kamar yadda aka bayyana a hadisan da suka gabata. An so mai ziyara ya sallaci salloli biyar da aka wajabta yi a wuni.
Ana so wato mutum idan ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ziyarci manzon Allah, ya gabatar da salloli tun daga sallar asuba, azhar, la'asar, magariba a masallacin manzon, magariba, isha a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma yi amfani da lokacin wurin yin zikirin Allah, addu'o'i da kuma sallolin nafila don samun babban ladar da ke tattare da ayyukan haka. Kuma an so a yawaita yin sallolin nafila a Arrauda kamar yadda hadisin da ya gabata ya nuna. Wato kamar yadda hadisin da ya gabata ya zo da muhimmancin wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa a tsakanin gidana da mimbarina akwai ɗaya daga cikin lambunan aljanna. A ɓangaren sallar wajibi kuma an so mai ziyara da sauran dukkan musulmi su yi ƙoƙarin yin sallah a sahu na gaba, ko da kuwa a karin da aka yi, wato ko da kuwa ƙarin da aka yi ne a baya bayan nan a wurin ƙibla, saboda wannan ɓangare baya cikin Arrauda. Akwai sahihan hadisai da dama da suka bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira da kuma kwaɗaitar da musulmi da su yi sallah a sahun gaba. Ya ce, da a ce mutane sun san alherin da ke tattare da yin kiran sallah da kuma tsayuwa a sahu na gaba, to da za su yi duk abin da za su iya don samun wannan damar. An yi ittifaqi akan wannan hadisin, wato an yi ittifaqi akan haka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabban shi a lokacin da ya gan suna tsayuwa a sahu na baya, ku zo gaba ku biyo ni, kuma ku bar waɗanda ke baya su kasance mabiyanku. Idan mutane suka ci gaba da waskewa a baya, to Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da su 'yan baya ga dangi. Muslim ne ya rawaito shi. Abu Dawuda ya rawaito cewa Aisha, Allah yarda da ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai kasance yana ci gaba da zama a sahun baya ba face Allah ya aika shi baya zuwa wuta. Hadisi mai kyau. Akwai wata sahihiyar ruwaya da aka alakanta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ya faɗa ma sahabbansa, me yasa ba ku yin sahu kamar yadda mala'iku suke yi a gaban Ubangijinsu? A lokacin da jama'a suka nemi shi da ya yi bayani kan irin sahun da ya mala'iku ke yi, sai ya ansa musu cewa sukan cika sahun gaba ne tare da kusantar junansu a cikin sahun. Muslim ne ya rawaito shi. To ‘yan uwa, kamar yadda muka faɗa, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda za mu tashi akan ƙarin bayanai akan abubuwan da suka shafi ziyara ta masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka kamata a yi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A har kullum dai ni ne naku Abdulbasit Ibrahim Hassan. Kada mu manta a yi subscribing din wannan tasha tamu mai albarka ta ACIT TV, kuma ku yi mana like, ku yi mana share da comment. Idan an ji gyara, a koda yaushe muna kira ga 'yan uwa a gabatar mana da wannan gyara ta hanyar rubuta mana a comment. Za mu yi ƙoƙari mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.